Masallaci ne wannan ba karhanci.
والمنديل.
Haka nan kuma mutum yana sallah ya shimfiɗa mayani, ya shimfiɗa hankici don ya sujada a kai, shi ma karahiya ne, an karhanta haka.
ونحوه.
Ko abin da ya kama da shi, kamar ya sa hannun rigarsa ya sujada a kai, to karahiya ne.
وعلى طرف الكم.
Ko a gefen hannun rigarsa, ya sujada a gefen hannun rigarsa, to shi ma karahiya ne.
والالتفات لغير ضرورة.
Hakanan yin waiwaye a cikin sallah in ba dan larura ba. Mutum ya waiwaye a cikin sallah ba dan larura ba karahiya ne, amma idan dan larura ne to wannan ba laifi, bari ma sai ta zama wajibi. Akwai inda ma yin waiwayen zai iya zamowa wajibi, amma in ba dan larura ba to wannan shine aka ce karahiya ne. Kuma inda ake cewa waiwayen wato karahiya ne muddin fa bai gama juyawa daga alƙibla ba, ko kafarsa bata juya daga wajen alƙibla ba, amma ya zama har kafarsa ta juya to wannan sallarsa ta ɓaci, domin wannan ya haura waiwaye, kamar juyawa ne. To
والتشبيك الأصابع.
wata shibikul asabi, haka nan sararraka yatsu, yana sallah ya ringa sararraka yatsunsa, yana ɗora ɗaya kan ɗaya haka, to karahiya ne.
وفرقعتها.
Haka nan ƙwararrasa ta, ya ringa matsa ta tana ƙara, to wannan shi ma karahiya ne.
والعبث بخاتمه.
Haka dai yana yin sallah ya ringa yin wasa da zobansa, to shi ma karahiya ne. Sai ko idan ya zama misali kamar mutum ne mai yawan mantuwa, ya zama yana sallar baya iya gane raka, dan da yake mance ko raka a nawa ya sallata, to wannan malamai sun ce don yi amfani da zoben nasa don ya gane yawan adadin raka'a da ya sallata, wannan ba laifi, bai cikin wasa da sallah, domin don ya kiyaye ne, don kai ya zo ya manta ya fada cikin rafkanuwa, to wannan ba laifi. To ko kuma ya ringa wasa da geminsa yana sallah, to shi ma karahiya ne.
أو بلحيته. وتغميض بصره.
Haka nan karahiya ne ga wanda yake yin sallah ya ce zai rufe ganinsa, ko da a halin sujjada ba a so rufe gani ba, ya bar ganinsa a buɗe, sai ko da ya zama yana jin tsoron duba zuwa abin da yake harama, to yana jin tsoron kada ya kalli abin da yake haram, wannan wajibi ne ma ya rufe idan nasa. Ko kuma yana jin tsoron duba zuwa abin da zai iya shagaltar da shi daga sallah, ko da ba haramun ba ne dubansa, to wannan dan ya rufe idan nasa ba karhanci a wannan halin.
ورفعه إلى السماء.
Haka nan kuma karahiya ne mutum ya ɗaga ganinsa zuwa sama, mutum ya ɗaga dubansa zuwa sama shi ma karahiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi cewa waɗanda suke ɗaga gannansu zuwa sama halin sallah ba su jin tsoron ka Allah ya kisfe gannan nasu ya zama ba za ta iya dawowa ba gare su. To daga duba zuwa sama halin sallah shi ma karahiya ne. Sai ko wanda yake ya ɗaga zuwa saman dan tunani a cikin sarautar Ubangiji, to wannan ba karhanci a wannan wato wajen malamai da yawa. To
وضم القدمين.
kuma abin da yake an karanta a sallah, mutum yana tsaye ya haɗa kafafunsa gaba ɗaya waje ɗaya bai raba tsakaninsu ba, to shi ma karahiya ne.
ووضع اليدين على الخاصرة.
Hakanan ya ɗora hannayensa biyu bisa kwiɓi, yana tsaye ya ɗaura hannayensa akan kwiɓi, to shi ma karahiya ne.
وتحديث النفس بأمور الدنيا.
Hakanan kuma mutum yana cikin sallah ya ringa zancen zuci da lamarin duniya, to shi ma karahiya ne. Ya tsaya zancen zuci da lamarin duniya, to wannan shi ma karahiya ne.
وحمل شيء بكم.
Hakanan ɗaukan wani abu, yana sallah ya ɗauki wani abu a hannun rigarsa ko a bakinsa.
أو فم. والصلاة بطريق من يمر بين يديه.
Hakanan kuma yin sallah a tafarkin wanda zai huce gabansa, ya tari inda za a huce gabansa ya sallah, to shi ma karahiya ne. Wasu ma malaman sun tafi zuwa cewa haramun ne.
وقتل البرغوث.
Hakanan kashe kuɗin cizo a cikin sallah, mutum yana sallah ya kashe kuɗin cizo.
والقملة في المسجد.
Ko kamlati, wato kwarkwata, fil masjidi, ko a cikin sallah ko a masallaci ma, ko da ba cikin sallah ba ne, a kashe kuɗin cizo ko a kashe kwarkwata a masallaci, to shi ma karahiya ne.
الحمد لله.
To alhamdulillah. Rahmanir Rahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
نعم، تبطل الصلاة.
To a wannan fasalin za a ambaci abubban da suke ɓata sallah. To tabdulus salatu, sallah tana ɓaci
بترك شرط من شرائطها.
da sababin barin sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗanta.
Tunda sharaɗi ma'anarsa abin da in ya samu abin da yake an sharɗanta shi saboda shi ya samu, in kuma babu shi to ba wancan abin. To tunda yake an ce sharaɗi, to kenan idan an rasa sharaɗin wannan abin da aka sharɗanta domin sa babu shi kenan. Shi yasa in aka yi sallah ba tsarki na kari, ko ba tsarki na najasa, ko ba suturce al'aura, ko ba fuskanta alƙibla, to wannan sallar ba ta yi ba, sallar ta ɓaci. Dole sallah wa'annan sharuɗan guda huɗu sharuɗa ne na sallah, da ɗaharatu hadasin, da ɗaharatu habasin, da saturu auratin, da kuma istiqbalul qibla, fuskanta alƙibla. Musamman kuma fuskanta alƙibla ɗin nan a yanzu wajibi ne wato a kula da shi, saboda so da yawa ana samun wato sakaci daga wajen mutane. Akwai mutane da yawa wanda wajen sallah ba sa kula da fuskanta alƙibla, saboda wasu masallatai da yawa yanzu da yakan zamo akan gina su. Mu a nan al'adarmu in dai za a zauna to an fi son abu garu, duk inda garu yake kam za a zauna a gindinsa, ko daga ciki ne ko daga waje. To kuma wani garin sai ya zamo gashi a masallaci ne amma ba alƙibla ya fuskanta ba, ko kuma a ce za a zauna a bi tsawon hanya wajen zama, wanda wata hanyar ba lalle ya zamo ta fuskanci alƙibla ba. Shi yasa wajibi ne a duk irin masallatai da ake yi ya zamo ana ƙoƙarin tabbatar da yadda mutane za su fuskanci alƙibla, tunda dai sallar nan idan ba a fuskanci alƙibla ba an bar sharaɗi daga sharuɗanta, in ko an bar sharaɗi daga cikin sharuɗan sallah to sallar kam ta ɓaci. In abin mamaki ne ya zamo kaga manyan masallatai kama a nan kaga ba a kula da fidda alƙiblar su yadda ya kamata. Kamar masallacin idi wani lokacin sai kaga mutane sun ko kusan komawa kallon junansu suke, ko abin da suke kallo kamar waje yana tsakiyarsu ne, wannan sun kalli na, wannan sun kalli na. Bayan an ce fuskanta alƙibla sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah, ba bai saraya daga kowa ba, ko liman ko mamu ko mai sallah shi kaɗai. Ko da mamu ne wajibi ne ya fuskanci alƙibla. Dan limam ya fuskanci alƙibla daidai amma ya zamo mamun bai fuskanci alƙibla ba, wannan ba sunna ba ce daga sunnonin sallah, balle har a ce liman zai ɗauke wa mamunsa. Sharaɗi ne, in an rasa sharaɗi ba mashuruɗi. To
مع القدرة عليه.
In dai akwai iko a kansa, in dai akwai iko a kansa, inda yake ba iko to wannan ai shi kenan. Masalan ai an faɗa ma cewa wanda yake bai da ikon wanke najasa sai ya sallah haka, wanda bai da ikon ruwan da zai alwala da shi, bai da ikon yin taimama ma, wani ƙauli ma, ƙaulin Imam Malik kansa cewa ya ai sallan mata sare daga gare shi a halin rashin iko kenan. Ko wanda yake ba zai iya gane ina ne alƙibla ba, shi ma wannan fuskantar alƙiblar shi kenan ya sare daga gare shi, cewa aka sai ya zaɓa. Fa illa mai jid au ta hayyara mujtahidun ta hayyara. Idan da ya kasa gane alƙibla, zai kasa gane alƙibla, ba wani abu da zai yi alama da shi kan alƙibla, to shi kenan hukuncinsa sai ya zaɓi kowace jiha ya sallah zuwa gare ta. Walau sallah arba'an laha suna wa hatira. Da amma da zai daure ya sallah huɗu, ya kalli nan ya sallah, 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 tunda dai bai san ina ne alƙiblar ba, to da abu ne mai kyau wajen malam Matidi shine kuma abin da Allahani ya zaɓa, ko cewa ya sallar guda huɗu, amma dai cewa aka yi asalin ya zaɓi duk inda ya so ya sallah, inda yake ya ɗimauce ya kasa gane ina ne alƙibla. Kuma aka ce in har ya riga ma ya gama sallah sai ya bayyana gare shi cewa inda ya sallar nan ba alƙibla ba ne, shi kenan sallarsa ta zarce. Illa iyaka akwai ƙauli da cewa inda sauran lokaci ana neman sa ya sake. Ko fa in ta bayyana al-hadau fi asna'iha fasadat. In kuskure ya bayyana a tsakiyar sallah inda yake aka ce ya zaɓa, ko kuma inda ya istihadi ya ɗauka nan ne alƙibla, yana cikin sallar sai ya bayyana gare shi ashe ba nan ne alƙibla ba, ya zamo kuma ba kaɗan ne ya karkace ba, ya karkace da yawa, to wannan sallar ta ɓaci. In kaɗan ne wannan sai ya koma, sai idan ya bauɗe kaɗan daga alƙibla, nan yake kallo aka ce nan ne alƙibla, to wannan sai ya juyo haka ɗin.
Sai ya juyo, amma yana kallon nan aka cewa nan ne alƙibla, to wannan sallah kam ta ɓaci ko. Amma idan sai da ya gama sallan ne bayan da ya yi ijtihadi ya bayyana cewa ai ba nan ne alƙibla ba, to wannan ba mai da sallah a kansa, fala ya adata, ba mai da sallah abadan, amma an so ya sake sallah a wakaci. Wajen wasu malaman sun ce an so ya sake sallah a wakaci. To
وبترك تكبيرة الإحرام.
A haka nan kuma sallah na ɓaci, sallah na ɓaci da sababin barin wani abu daga rukunanta. Kamar ya bar kabbara harama, da wanda daman ita sallar ai ba a shiganta sai da kabbara harama. Miftahu hatta Kabiru, mabudin sallah Allahu akbar, wanda duk ya ce ya shiga sallah da wani abu bai kabbara ba, bai shiga sallar ba. Ita dai sallar nan mabudinta guda ɗaya ne, shine faɗin Allahu akbar. To
أو النية.
koko ya ban niyya, wanda yake ya sallah ba niyya, to shi ma sallar tasa ta ɓaci, domin al'amal bin niyyat, ana isnan aiki ne da niyya a ciki, sai mutum ya nufa Ubangiji da wannan aikin sannan aikin nasa yake abin karɓa. To wanda yake ya yi sallah kawai haka ba niyya, wannan sallah tasa ba ta yi ba.
أو غيرهما من أركانها.
Ko wani kabbara da niyya daga rukunan sallah, mutum ya bar sujjada ko ya bar karatun Fatiha ko ya bar ruku'u ko ya bar ɗagawa daga ruku'u ko ya bar zama tsakanin sujadu, kamar yadda yakan afku sau da yawa daga sashen jahilai, kaga mutum yana ɗagowa bai zauna ɗin ba sai ya sake komawa, wai ai goshinsa ya rabu da ƙasa ko kansa ya rabu da ƙasa. To ba cewa aka yi mutum kanka ya rabu da ƙasa ba kawai, cewa aka yi sai ka zauna, wal julusu baina sajdataini, da zama cikakken zama tsakanin sajadu biyu. Shi yasa wa'yansu malaman ma, kamar a masabar Imam Malik, akwai wasu malaman ma da suka ce ai ba zaman nan ma kawai ba, da a ce hannunka da ka ajiye yayin sujada wannan baka ɗauko shi ba, baka raba shi da ƙasa ba, sallan ma gaba ɗaya ta ɓaci. Yayin ya zama baka raba shi daga ƙasa ba, ka sake komawa ga sujada. Ko da yake an ce zance ne a rarrauna a masaba, to amma dai akwai ƙauli da haka ba. Ashe kenan abin da dai ake nema lalle zama, zama ba kawai mutum ya ɗan ɗago kai ya maza ya mayar ba, wanda duk yake yi haka wato sallarsa ta ɓaci. To
وبترك سنة واحدة عمدا.
Wahidatin, wa bi tarki sunnatin wahidatin, sallah na ɓaci da sababin barin sunna guda ɗaya da gangan ala
على أحد القولين.
bisa ɗayan zantutuka biyu wanda yake sun gabata a can baya, sun gabata gare mu a babin sunnonin sallah. Ko da yake wannan zancen rarrauna ne, a ce sallah na ɓaci da sababin barin sunna, illa iyaka wanda da yake ya bar sunna daga sunnonin sallah to ya aikata haramun, ya yi zunubi, amma sallarsa ba za a yi hukunci da cewa ta ɓaci ba, saboda dole a bambanta tsakanin sunna da farilla. Farilla ita ce in an batta sallah za ta ɓaci, amma sunna dan an batta to an yi zunubi, amma sallah ba ta ɓaci ba. Shine zancen da yake yafi inganci. To
وبالكلام لغير إصلاحها.
haka nan sallah na ɓaci da yin zance a cikin sallah da gangan ba don gyaran sallah ba. Ya zamo ya zance a cikin sallah ba don gyaran sallah ba, kuma zancen nan ko da lalle ne, saboda zance ya iya zamowa wajibi ga mutum a cikin sallah, to amma kuma tare da haka ya ɓata sallar tasa. Illa iyaka waje ɗaya shine malamai da yawa suka zaɓi cewa a nan zancen wajibi ne kuma sallah bata ɓaci ba, shine inda annabi ya kiran mutum, mutum yana cikin sallah. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiran mutum, mutum yana cikin sallah, to wannan ya amsa ya zancen ya zama wajibi a kansa. Kuma malamai da yawa a wannan halin sun zaɓi cewa sallarsa bata ɓaci ba, saboda ya zo da abin da yake wajibi ne, kuma zance da yake yi daman a cikin sallar ai yana zance ne da Ubangiji. Idza qama ahadukum fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu. In ɗan ku ya tsaya sallarsa to yana yin asiri ne da Ubangiji. To kuma ai magana da annabi Yin asiri da annabi kamar da Ubangiji ne, man yuɗe rasula faqad da Allah. Shi yasa malamai da yawa suka ce a wannan halin sallah ba ta ɓaci. To amma kamar da a ce yana cikin sallah sai ya ga makaho zai faɗa rijiya, a nan wajibi ne ai ya yanke sallar tasa ya faɗa wa makahon. Kuma makahon nan ba wai sai lalle musulmi ba, ko da ba musulmi ba ne ya ga zai faɗa rijiya masala, wajibi ne a wajen mafi yawan malamai cewa yanke ya masa magana don kai ya bashi ya faɗa rijiya. To amma a wannan halin tare da cewa zancen wajibi ne, amma sallarsa ta ɓaci. Wajibi ne wato ya ɓata sallar. Akwai gurin da yake wajibi yakan tashi wajibi. Yin rashin yin zance a cikin sallah wajibi ne, wajibi ne kuma a tsamo ran mai rai. To yadda ya gabata gare mu a can karatunmu na raruriyatul hamsu ɗin nan, cewa lokacin aka ga wani zai tsere gaba ɗaya, to dole a saki koda na sama da shi ne don ƙoƙarin tabbatar da shi. Tunda da an ce wa hibzu dinin summa nafsin qad wajab, kiyaye rai, kiyaye addini, kiyaye rai ma duk wajibai ne. To kuma a wannan in ya yanke sallar a sannan ya tsamo shi wannan ran, ya iya dawowa ya sallar, ya iya dawowa ya sallar. Shi yasa sai ya zama wannan wajibin ya tashi wancan, ko da yake wancan shine akan gaba, kiyaye addini shine kan gaba. To amma kuma tunda shi ba lalle ne ya tsere ba, dan ya yanke sallar tasa a sannan yayi maganar sallar tasa ta ɓaci, ya iya dawowa ya mai yiwa da sauran lokaci, mai yiwa ma farko lokacin da ya fara sallar tasa, kaga da yake a sannan akwai dama gare shi ya sallar sosai. Amma wannan numfashin da ya bari ya faɗa rijiya ba sauran safa, wannan wanda ya faɗa rijiya in ya mutu shikenan shikenan ba wani. To sai aka ce ya zama wajibi ya yanke sallar tasa. To
وبالفعل الكثير من غير جنس الصلاة.
haka nan sallah na wato amma inda sallah take ɓaci da sababin zancen in ya zama ba don gyaran sallah ba, amma idan na gyaran sallah ne to wannan wasu sun ce sai idan zancen ya yi yawa sannan ne sallah ta ɓaci. Wasu ko suka ce ko zancen ya yi yawa in dai don gyaran sallah ne sallah ba ta ɓaci. Wasu suka ce wato in bai wuce jumla biyar ba, saboda duban cewa haka shine mafi yawan yadda ya afku zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi ya sallama daga raka'a biyu a sallah azhar ko al'asar. Yanzu lede ne ya tashi ya ce a kusurati salatu ya Rasulullah am nasita, kaga faɗi jumla guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu zalika lam yakun. Annabi ya ce, Zulyadaini ya ce karka na ba'aru zalika ya Rasulullah. Annabi ya tambayi sahabbai asadaka Zulyadain? Sahabbai suka amsa na'am. Kaga an samu zantuttuka jumloli har guda biyar. To wasu malaman suka ce in jumlar da aka samu daga mai sallah don gyaran sallah bai haura jumla biyar ba, sallah bata ɓaci ba. Amma in ya haura jumla biyar to sallah ta ɓaci. Wayansu ko suka ce a'a, duk yawan zancen ma in dai don gyaran sallah ne bai ɓata sallah ba, wannan sallah bata ɓaci ba tunda don a gyara sallan ne. To wabil fi'lil kasiri, haka nan sallah na ɓaci da sababin aiki mai yawa ba daga jinsin sallar ba, ba daga jinsin sallar ba, kamar ya zama yana sallar yana tafiya ko yana bige wani abu daga tufafinsa ko wani abin da ya kama da haka, har ya zamo ya kai matsayin da in wani ya hange shi zai ɗauka cewa ba sallah yake ba, lalle wannan ba sallah yake ba, to wannan ya ɓata sallarsa, sallarsa ta ɓaci.
من غير جنس الصلاة.
Amma idan aiki kaɗan ne to wannan sallah ba ta ɓaci, illa iyaka wato in ba ya zamo larura ba sai ya zamo karahiya. Shi yasa aka ce kamar ya sallah yana ɗauke da wani abu a hannun rigarsa ko yana riƙe da wani abu a bakinsa wanda ba haɗewa ya ba, duk karahiya ne, duk karahiya ne, saboda wannan duk an ga cewa aiki ne kaɗan, aiki ne kaɗan, shi yasa baya ɓata sallah. Aiki mai yawa ba daga jinsin sallah ba shine yake ɓata sallah. To
كالمشي الكثير.
kamar tafiya mai yawa, misali abin da yake ya ɓata sallah kenan, kamar tafiya mai yawa. Amma idan tafiyar ba mai yawa ba ce to wannan sallah ba ta ɓaci ba.
بخلاف القليل جدا.
Saɓanin tafiyar da take kaɗan ƙwarai.
كالمشي لسترة.
Kamar tafiya don sutura, yana sallah sai ya ga za a ringa wucewa ta gabansa, sai ya ɗan matsa gaba domin ya zamo Ya ba masu wucewa dama su wuce ta bayansa, to wannan ba komai, sallah ba ta ɓaci ba, in dai ba wajen ne ya tsawo ba, in dai kusa ne.
أو فرجة.
Ko kuma a cikin masallaci ne ana sallar jam'i, ya yi tafiya a halin sallar domin ya toshe wata kafa a cikin sahu, ya ga sahu a gabansa wanda yake bai cika ba, akwai guri, to ya matsa don ya cika wannan, to shi yana cikin sallar, to shi ma sallarsa bata ɓaci ba. Malamai sun ce wato muddin dai inda ya ƙetare bai haura sahu uku ba, wato kamar yana wannan sahun, to ya ƙetare sahu na farko, na biyu, na uku, sannan ya shiga wajen inda zai toshe, haka ake nufi. Ba wai daga shi na ɗaya, na biyu, na uku, a'a, shi inda yake ba a lissafawa da shi. Sahu na farko da zai fara wucewa shine sahu na farko, na biyu shine na biyun, na uku shine na uku. To in na gaban wannan na uku ne ba komai, amma in ya zamo sai da ya ƙetare har sahu huɗu, to wannan aikin ya yi yawa, sallarsa ta ɓaci. Sai da ya ƙetare sahu huɗu sannan ya tadda sahun da yake nufin ya cika su, to wannan aikin ya yi yawa. To ko kuma don ya ture wani, don ture wani, ko kuma matsatsi ne ya sa ya zama yana jujjuyawa a sallah, to duk wannan sallah ba ta ɓaci.
والغمزة. وحك الجسد.
Ko kuma susa jiki, yana sallah ya sosa jiki, in bai yawa ba, in bai yawa ƙwarai ba, amma in ya yi yawa susa a cikin sallah, in ta yi yawa ta ɓata sallah. In da kai matsayin yadda wani ya hange shi zai ce wannan kan ba sallah yake ba, alamun cewa ba sallah yake ba. To haka nan kuma sallah na ɓaci da sababin ci ko sha.
والأكل. والشرب. مبطل مطلقا.
To wal akalu, ci, wa shurbu, da sha, mubdilun, ya ɓata sallah, mutlaqan, wato ya faru ne da ganganci ko da jahilci. To
وبزيادة فعل من جنس الصلاة عمدا.
sai dai wato inda yake cin da shan, zance wanda yake mashuri shine cewa inda cin da shan suka afko da mantuwa, to wannan sallah sai ya ɗora sallar tasa, wato sallar tasa bata ɓaci ba, inda yake ya zo a cikin Mudawwana, wa fiha in ka akala aw shariba in jabara, yanda mai motarsa yake faɗa, wa fiha in akala aw shariba in jabara wa hal hilafin, shine masu shari Mudawwana suka ce suka yi saɓani, domin a baya a Mudawwanan an ce wa bi salamin wa akalin wa shurbin, sallah na ɓaci da sababin sallama ko ci ko sha. To wasu a wani wajen kuma aka ce in akala aw shariba in jabara, in mutum mai sa yana cikin sallah ya manta ya ci abinci ko ya sha, to sai ya dora a sallar tasa, inda wato abin ba yawaye ba, ba yawaye ba, to shikenan sai ya dora, tunda bai zamo aiki mai yawa ba, sai ya dora a sallar tasa, sallar ba ta ɓaci ba. To suka ce saɓani ne tsakanin guraren nan guda biyu na Mudawwana. Wasu ko suka ce a'a, abin da yake kawowa ɓacin sallar shine idan ya zamo duk sun haɗu, wato ana sallar, yana cikin sallar sai ya mance ya sallama, sallar tasa bata cika ba, ya mance ya sallama, kuma yana yin sallaman nan sai ya ci abinci ko ya sha, sai kuma daga baya tuna cewa ai sallar bata cika ba, to a wannan halin sallar tasa ta ɓaci. Wato ya zama saboda sallama kenan, ko a'a, abin da ya sa wato saboda tarawa, shi yasa wato sai inda ya zamo ga sallama ga cin ga shan duk sun haɗu, ko da da mantuwa ne, shine sallah sai ta ɓaci. Amma sallama da ci kawai da mantuwa ba su ɓata sallah ba, ko sallama da sha kawai kenan ba su ɓata sallah ba. To
وبزيادة فعل من جنس الصلاة عمدا.
haka nan kuma sallah na ɓaci da sababin ƙara aiki daga jinsin sallah da gangan.
نعم. أو جهلا.
Ko da jahilci.
مطلقا.
Wato bisa wawaitawa, aikin nan wato na faɗi ne ko na aikatawa ne, ko na aikatawa ne daga jinsin tsayuwa ne masalan, ko ruku'u ko sujada, to duk dai sallah ta ɓaci. Mutum ya ƙara Fatiha da gangan, ko shi ya ɗauka cewa to ai tunda an ce Fatiha ita ce kan gaba a Ƙur'ani, to shi tunda ya tsaya ma ai zai iya karanta Fatiha sau biyu a tsayuwa ɗaya, bisa jahilci bai fahimci cewa guda ɗaya ce, mara ɗaya ce aka farlanta a kansa, ita kenan kuma wadda ake neman ya kawo, to shi sai ya ƙari da gangan, to shi ma sallarsa bisa jahilci, wato sallarsa to ta ɓaci.
Sallarsa sai ta ɓaci.
وسهوا إن كثر.
To sallah na ɓaci idan ya ƙara aiki daga jinsin sallah da mantuwa, amma in ya yi yawa.
وهو ركعتان في الصبح.
Shi ne idan yake ya zamo ya kai kamar ita sallar, yawan sallar. Kamar misali ya manta ya ƙara raka'a biyu a cikin sallah asuba, ya zo da ita raka'a huɗu, to wannan sallar ta asuba ta ɓaci.
وأربع ركعات في الظهر.
Ko kuma ya ƙara raka'a huɗu da mantuwa a sallah a zuhur ko la'asar ko isha. Amma da misali a sallah a zuhur ya manta ya raka'a uku, to wannan sallarsa bata ɓaci ba, abin da ake neman sa ya sujada ba a kawai. Ko a sallah a zuhur ko la'asar ko isha ya manta ya yi raka'a biyar ko shida ko bakwai, to duk sallar bata ɓaci ba. Amma in ya yi su takwas, ya yi sallah a zuhur raka'a takwas da mantuwa, ko sallar la'asar raka'a takwas da mantuwa, ko ya yi sallar a isha raka'a takwas da mantuwa, to shi ma duk sai su ɓaci saboda ya kai kamar su. Sallar magarba to ita aka yi saɓani a cikinta, an samu zantuttuka biyu a cikinta, kuma wani malami na ma na ƙarshe ya ƙara wani zancen ɗaya, ya zama zantuttuka uku kenan a ita sallar magarba. Wasu dai suka ce ita sallar magarba hukuncinta hukuncin sallah mai raka'a biyu. Shi yasa kenan a shaida mutum zai mance a sallar magarba yayi ta raka'a biyar da mantuwa, to sallar tasa sai ta ɓaci. Amma dan yayi ta raka'a huɗu sallar ba ta ɓaci ba. Wasu ko suka ce a'a, ai ita sallar magarba hukuncinta hukuncin sallah mai raka'a huɗu ce, wannan ɗayan gya'a ragewa akai, rage ne aka yi wa bayi saboda sun gaji da ayyukan yini. To sallah ce wadda take mai raka'a huɗu, amma sai aka ce to tunda kun yi uku mako a ƙyale, a ƙyale, an yafe kenan. Wasu suka ce a ai sallah ce mai raka'a biyu, ɗayar wato ƙari ce aka yi saboda an fuskanci dare, aka ce to ku ƙara, mutum bai sa abin da zai zo da daddaren ba. To shi ke sa a wajen wasu da mutum zai mance a sallar magarba ya ta raka'a biyar ko shida, sallar ba ta ɓaci ba kenan. To wannan su ne zantuttuka guda biyu na malamai. To amma malamin ta iya ƙara ƙauli da cewa ita sallar magarba wato raka'a ukun haka take asalan, wato kenan mutum ya yi ta raka'a shida sallarsa sai ta ɓaci, in ya yi ta raka'a shida da mantuwa sallarsa sai ta ɓaci, amma da zai yi ta raka'a huɗu ko raka'a biyar sallah ba ta ɓaci ba. To amma an ce wannan zancen nasa ba a san shi ga kowa ba, ba a san shi ga kowa daga malaman da suka gabace shi ba. Shi ta ta'i wato an yi shi a ƙarni na tara ne, a ƙarni na goma, ƙarshen na tara zuwa farkon na goma. To
ومن صلى صلاة تامة أتى على نظامها.
to wanda wa man salla, wanda ya salla salatan ta matan, sallah wadda take cikakkiya, duk abin da aka ce yayi yayi a cikin sallar tasa. In ata da yake ya zo da ita bisa tsarinta.
أتى على نظامها.
Ata biha ne koko ata kawai?
أتى على.
Ata biha, akwai biha. Ata biha ala nizamiha. Ata biha da yake ya zo da wannan sallar ala nizamiha bisa tsarinta, duk abin da aka ce yayi a sallar nan yayi, ba wani abin da ya rage.
نعم. وهو لا يعرف العرض من السنة.
Alhali la ya ariful farala, shi bai san menene farilla ba daga sunna,
ولا سنة من المستحب.
bai san me bambancin sunna ba da mustahabbi. Shi dai ya zo da sallar da farillar da sunnan da mustahabbin duk ya haɗa ya zo da su, amma bai san cewa wannan farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabbi ba.
فقيل إن صلاته باطلة.
To wasu malaman sun ce sallar wannan ɓatacciya ce, tunda bai bambance ba, kuma ba mamaki wata ran ya bar farillar ya ɗauka duk matsayi ɗaya ne da barin sunna, ko kuma ya bar sunnan ya ringa ɗauka kamar ya bar farillar ne, wanda yake ko da bambanci tsakaninsu. To amma zance ingatacce cewa ita wannan sallar tasa ingatacciya ce, tunda dai abin da aka nema shine ya zo da ita.
والصحيح أنها صحيحة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni na yi sallah. Bai ce ku yi farillanku na sallah kaza ne ba, ko sunnoninku na cikin sallah guri kaza ne, ko mustaban sallah kaza ne.
Cewa dai ya sallu kamar ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga na yi sallah. Ashe kenan in ya zo da ita daidai ya in sallarsa ta inganta. Dan cewa shi bai san farilla ba, bai bambance farilla daga sunna ko mustahabi ba, wannan ba komai, bai cuce shi a sallah ba. Amma sharaɗi dai in a haza wasfaha an alimi, in ya zamo ya karɓi siffar daga malami, in ya zamo ya karɓi siffar sallan nan ne daga wanda yake malami, to sallar tasa ta inganta.
أخذ وصفها عن عالم.
Ya zama wato ya yi koyi da wanda yake malami, banda inda ya yi koyi da wanda yake jahili. In ya zamo yana duban yadda jahilai suke ne kawai yake yi, ta wannan bata isan masa ba, domin ba hujja a cikin aikin jahili. Ba hujja a cikin aikin jahili. To alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
سجود السهو سنة.
Sujadar rafkanuwa sunna ce. Wato wannan fasali ne wanda sanin abin da yake cikinsa yake da muhimmanci ƙwarai, saboda shi mutum an yi shi ne mahalli na mantuwa. Abu ne mai sauƙi mutum ya iya mantuwa. To kuma sallah ita ce mafi girman ibadu, wadda har ya zamo ma ita ce tsanantuwa, ita ce saduwa tsakanin bawa da ubangijinsa. To kuma gashi shi bawa an ce me yasa ma aka ambaci mutum insanu, aka ce saboda yawan mantuwansa. Wa ma summiyal insanu illa li nisihi walal qalbu illa annahu yataqallabu. Shi insanu abin da yasa aka sa masa wannan insanu, wato awon fi'ilanu ne daga nasiya, ya mance. Saboda me? Ai tun farko daman a dan adam ya fara da mantuwa, wala qad ahidna ila adam min qablu fa nasiya. To me yawan mantuwa ne. To kuma shi mantuwarsa gashi an faralta masa yin sallah guda biyar a yini da dare, wanda abu ne mai sauƙi ya zamo ya mance wani abu a ciki, mantuwa ta afku gare shi a cikin sallan nan. To ya za a yi ɗora? Shi yasa sanin wannan babin yake da muhimmanci ƙwarai. Kuma da ƙarin wani abu, ita sallah, shi mutum lokacin da ya sallah ya ga rafkanuwa ta afku gare shi a cikin wannan sallar, to in dai har ya gyara ta yanda aka ce ya gyara, to wannan sallar ta fi masa sallah 70 da bai rafkanuwa a cikinta ba. Sallar da mutum yake yayi rafkanuwa a cikinta kuma ya gyara ta, ya dawo ya gyara ta, to ta fi masa sallah 70. Saboda akwai malamai ma da yawa da suka tafi zuwa cewa idan rafkanuwa ko wani abu ya afku ga mutum a cikin sallarsa, ya ce to shi a maimakon ya gyara gare bari ma ya sake wata. Suka ce a tsawon rayuwarsa da zai ta yin sallah da duk basi ba, wannan dai wadda aka samu wani abin a ciki ita ce ake nema ya gyara ta, ita ce aka ce ya gyara ta, ba wai ya ce oh to ai shikenan ma bara ma ya huta gaba ɗaya, ba raka'a huɗu ba ce ko raka'a uku, bara ya tashi ya kawo wata ma, me sai ya tsaya wannan? A'a, to ya tsaya ɗin dai ya ji yanda ake nema daga gare shi ya gyara, ya gyara ɗin. Wannan sallar sai ta zamo ta fi masa 70. Wasu ma suka ce a'a ba 70 ba ma, har 70,000 wadda yake bai yi ɓanna a ciki ba, bai samu rafkanuwa a ciki ba. Saboda me? Ita wannan wadda yake yayi rafkanuwar a ciki, ba abin da ya jawo masa rafkanuwa sai ko shaidan. So da yawa shaidan shine sababin jawo rafkanuwa. To amma da ya dawo ya gyara, kamar yewa shaidan wata cikakkiyar bulala ne. Da ya dawo ya gyara sallan nan tasa, sa cewa aka yi kabli, cewa aka yi ba'adi, cewa aka yi ƙara wata raka'a sannan ya ba'adi ko ya menene. To duk in yi wannan, wato yayi wa shaidan wata cikakkiyar bulala ne. Shi yasa kenan sai ta zamo ta fi masa, wato abin da shaidan din ya yi ƙoƙari a kansa, to ya nuna cewa ya mai da shi baya, bai yi nasara ba, ya bai yi nasara a kansa ba. Shi yasa aka ce wato ita sallar da mutum ya gyara ta fi 70 wadda bai gyara ba.
لنقص سنة
To ita sujada ta rafkanuwa sunna ce, sujada ta rafkanuwa sunna ce a wato wajen mafi yawan malamai. Mu a masaban mu zance ingantacce ne cewa sunna ce, illa iyaka akwai waje ɗaya yanda za a fahimta daga zantuttukan malaman masaba kamar a nan wajiba ce, ta fi ƙarfin sunna, tunda akwai inda yake aka ce idan da za a batta sai sallah ta ɓaci. Shine inda yake mutum sujada ƙabli ta hau kansa don tauye sunnoni uku wanda suke ƙarfafa. Kaga a nan cewa aka yi idan ya tuna a kusa Zai zo da sujadan nan ƙabli ko da bayan ya yi sallama ne, amma idan har ya daɗe sai sallah ta ɓaci, yadda mai mutasar yake cewa wa bitarki ƙabliyin an salasin wa ɗala. Sallah na ɓaci idan mutum ya bar sujada ƙabali wadda yake ta hau kansa saboda ya bar sunnoni guda uku ƙarfafa, ya zamo bai tuna ba har sai da aka samu tsawo. To kaga kamar a nan kenan ta kai matsayin wajibi tunda an ce har sallah za ta ɓaci. Amma kaga wadda take sallah sujada ƙabli da yake tara taba daga barin sunna biyu ko sunna ɗaya ma irin wadda yake an ce za a yi mata sujada ƙabli in an batta, ko sujada ba a gaba ɗayanta, su wannan daman tabbas sunna ne, tunda ba inda yake dan an ba su har mahallin riskar su ma yayi fawati za a ce sallah ta ɓaci. Sujada ba da cewa aka yi koyaushe ne mutum ya tuna ana bin sa sujada ba a kawai in yana da alwala nan take ya zo da sujada ba a in kuma bai da alwala ya alwala kawai ya zo da sujada ba a. Sujada kabli ko cewa haka inda ba ta haura raka'a sunna biyu ba, sunna ɗaya ce wanda yake an ce za a yi sujada saboda barinta, ko sunna biyu, to wannan aka samu jinkiri ta saraya daga kan bawa, kaga ta zamo ta dace kenan da cewa ai sunna ɗin ce kenan. Amma a can inda yake an bar sunnoni uku ƙarfafa, kaga ya nuna kamar a nan ta kai wajibi kenan, tunda an ce sallah za ta ɓaci ko in aka samu jinkiri kafin a tuna. To
Kamar yaya kawai jinkirin zai
a kamar fita daga masallaci, ko misali bai fita daga masallacin ba ya yi tafiya fiye da sahu uku, ko kuma a'a yana zaune inda yake amma ya kai matsayin a ce wata sallah kamar wannan. Yana zaune a wajen bai tuna ba har sai ya kai matsayin da wata sallah zai kamar wannan ya isa yi, to an sami jinkiri kenan, an sami jinkiri wanda ya yi tsawo kenan. Amma da ko daga yin sallaman ne ya fara tashi haka bai fi tafiyar sahu biyu ba sai ya tuna, to sai, ko kuma da aka gama sallar daman ya zauna inda yake ne, to bai huce yanda zai yi kamar raka'a ɗaya ba daga yin sallaman nan ko raka'a biyu sai ya tuna, to wannan sai ya zo da sujjadar ƙablin, wannan sallah bata ɓaci ba.
لنقص سنة مؤكدة.
To ita sujjadar rafkanuwa ana yin ta ne don tauye sunna, ba a yin a sujjadar rafkanuwa don tauye farilla. Wanda ya bar farilla wannan ba makawa sai ya zo da ita, in mahallin zuwa da ita ya tsere to sai jefar da raka'ar da ya bawa wannan farilla. Ba kuma a yin sujadar rafkanuwa don barin abin da yake mustahabbi. Wanda ya sujadar rafkanuwa don barin abin da yake mustahabbi, to in ya zo da sujada kabli sallarsa ma ta ɓaci, domin kamar ya yi ƙari ne. Amma in ya zo da sujada ba ne to sallarsa ba ta ɓaci ba, amma dai ya muna na abin da yake mustahabbi ba a yin sujadar rafkanuwa sai sunna. To kuma ita sunnan nan sai wadda take abin ƙarfafawa, ba kowace sunna ba ce daga sunnonin sallah suke abin ƙarfafawa. Malamai sun faɗa cewa sunnonin da suke abeban ƙarfafawa a sunnonin sallah guda takwas ne kawai. Guda takwas su ne sunnonin da suke ƙarfafa. Duk wata sunna bayan to wahiyar samaniyatun, sunnoni guda takwas ne wa'anda suke ƙarfafa a cikin sallah.
وهي ثمانية.
Shine wani ya nuna zuwa gare su da ya ce sinani shinani kaza jimani wa haka za ta ani malzumani. Sinani sun guda biyu, wato guda biyu wanda kowannensu ya fara da sinni, shine sura, karanta sura a raka'a a sallar asuba gaba ɗayanta raka'a ta biyu, kowace raka'a, da kuma raka'o'i biyu na farko na azahar, magarba, la'asar da isha. To sirru sura kenan. Sun na biyu shine sirru, ɓoye karatu inda aka ce a ɓoye karatu, to shi ma wannan sunna ce ƙaƙƙarfa. Sinani kenan. Shinani kuwa tashahudaini, tahiya guda biyu, da tahiyar farko da tahiyar ƙarshe, wato a sallar da take ane mata tahiya biyu, to kamar banda sauran sallolin nan banda asuba ko, to da tahiyar farkon da ta ƙarshen duk sunna ce ƙaƙƙarfa. Kaza jimani, jimani kuwa jim guda biyu da jaharu, bayyana karatu inda aka ce a bayyana karatu, da kuma julusu, zaman karanta tahiya. Zaman karanta tahiya ta farko da zaman karanta tahiya ta ƙarshe duk sunna ne.
A ƙarshe, zaman ƙarshe shine aka ce zaman da zai gwargwadon ya sallama, wannan farilla ne, amma zaman karanta tahiya wannan sunna ne. Wa haka za ta ani tar kuma guda biyu da takabiri, wato Allahu akbar, duk kabarbarin sallah sunna ne in ban da kabbara harama, da kuma tasmi'i, faɗin sami Allahu liman hamidahu. To su ne ta'ani ɗin kenan, malzuma ne, wa'annan su ne abeban lizimtawa wanda ake yin sujjadar rafkanuwa domin su. Sauran sunnonin sallah gaba ɗaya banda takwas ɗin nan ba wata sujjada, ba sujjada a kai. To wahiya, su sunnonin guda takwas su ne:
نعم، قراءة ما سوى أم القرآن.
Karanta abin da yake wani Fatiha, tunda abin da ya sa shi a nan malam bai ce karanta sura ba, domin ai abin da yake sunna ba wai karanta sura gaba ɗaya ba ko? Inda aka ce karanta sura, wato kama an yi majazi ne, inda mai yiwuwa ta yi ba'ari ake nufi, wato min idlaqil kulli alal ba'ari kenan ko, ya zama majazi, tunda abin da yake sunna dai abin da aka sunnanta karanta aya ɗaya. In mutum ya karanta aya ɗaya ai ya zo da sunna ko? Amma ya karanta sura, ya cika sura, wannan mustahabbi ne ko? Ya karanta sura cikakkiya wannan mustahabbi ne, amma ko da aya ɗaya ya karanta, ko da mudhammatan kawai ya faɗa, ya zo da sunna, ba abin da ya rage masa. Shi yasa to shi malam duban nan, duban wannan, sai a nan ya ce qira'atu ma siwa ummil qur'ani, karatun abin da yake ba Fatiha ba. Kaga wato ko aya ɗaya ce kenan, wanda shine ƙarancin abin da ake nema. In ya zo da aya ɗaya to ya zo da sunna. Da zai zo da aya ɗayan nan nufin sai zo da sura cikakkiya sai ya kasa, ba komai a kansa. Inda ya samu aya ɗaya, inda ya karanta aya ɗaya cikakkiya, to ya zo da sunna. Ya cika sa ya zama sura cikakkiya, wannan mustahabi ne, ba sunna ba ne. To sai kuma bayyanawa, bayyana karatu inda aka ce a bayyana karatu, kamar sallah asuba gaba ɗayanta da raka'o'i biyu na farkon magarba da isha.
والجهر. نعم، والإصرار.
Da kuma ɓoyewa inda aka ce a ɓoye karatu, kamar sallar azhar da sallar la'asar gaba ɗayansu, da raka'a ɗaya ta ƙarshen magarba da raka'a biyu na ƙarshen isha.
نعم، والتكبير سوى تكبيرة الإحرام.
Da kuma dukkan kabarbari na sallah, amma banda kabbara harama. Kabbara harama wannan farilla ce.
نعم، والتحميد.
Wata hamidu, da kuma faɗin sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu liman hamidahu, shi ma sunna ne.
والتشهد.
Amma kamar wanda yake kuma inda zai ce sami Allahu liman hamidahu din sai manta ya ce Allahu akbar, to wannan akwai tawilani, akwai fassara biyu bisa Mudawwana. Sashen wanda suka yi wa Mudawwana sharhi sun ce inda aka ce sami Allahu liman hamidahu sai ya mance ce Allahu akbar, ba komai a kansa, ba zai yi sujjadar rafkanuwa ba. Amma wa'yansu a cikin masu yi mata sharhi sun ce a'a, zai sujjadar rafkanuwa, domin mahallin nan dai an nemi ya kawo sami Allahu liman hamidahu ne, da ya kawo rabban a'a Allahu akbar kamar bai kawo komai ba ne, domin ba mahallinsa ba ne. Su wayancan suna duban cewa ai asali kowanne sauya rukuni a sallah asali a ciki wato a yi shi tare da takabiri, ya zamo kabbara ita ce. To wannan na sami Allahu liman hamidahu kamar wani abu ne wanda yake ya zo daga baya. Su kuma wanda suka cewa zai yi, to wato suna duban cewa a ai kowanne da nasa wajen, yanda mai mutasar yake cewa fi ibdaliha bisa bi Allahu liman hamidahu aw aksu tawilani. To
نعم، والتشهد الأول.
sai kuma sunna sallah wadda take kakkarfa ita ce tahiya ta farko, karanta tahiya ta farko.
والجلوس الأول له.
Da kuma zama na farko saboda karanta tahiyar.
والتشهد الأخير.
Da kuma tahiya ta ƙarshe.
نعم، ولا سجود لترك السنة غير مؤكدة.
Ba a yin sujjadar rafkanuwa don an bar sunna ta sallah wadda take ba ƙarfa ba.
كتكبيرة واحدة.
Misalin sunnar sallah wadda take ma ba ƙarfa ba, kamar kabbara ɗaya, kabbara ɗaya.
غير تكبيرة الإحرام.
In dai ba kabbara harama ba, mutum dan ya bata wannan ba komai a kansa, ya mance bai zo da kabbara ɗaya ba, kabbara ɗaya kawai. Kabbara sai sun kai biyu sannan ake yin sujadar rafkanuwa saboda su, amma kabbara ɗaya Wanda ya sujada ƙabli ma saboda ya bar kabara ɗaya, shi sallarsa sai ta ɓaci, domin ya yi daɗi ne, ya daɗa rukuni ne a cikin sallah. Sai kabara biyu su ne suke sun kai a musu sujada.
ولترك فضيلة.
Hakanan ba a yin a sujadar rafkanuwa saboda barin abin da yake mustahabbi.
كالقنوت في الصبح.
Kamar alƙunutu a sallah asuba, kamar alƙunutu a sallah asuba. Kaga irin nan wato waje ne wanda fahimtar malamai ya zamo ta bambanta. Kama a masabar Imami Shafi'i, Allah dagare shi, kaga su yadda suka fahimci karanta sura bayan Fatiha, sun fahimci cewa sunna ce amma ba ƙaƙƙarfa ba. Amma kuma alƙanutu sun fahimci cewa sunna ce ƙaƙƙarfa. Shi yasa su a wajensu an shar'anta sujadar rafkanuwa don barin alƙanutu, amma ba a shar'anta sujadar rafkanuwa ba don barin sura. Yasa a wajen su ma wanda ya sujada kabli dan ya dan ko da ya kira su a wajen su gaba ɗaya sujadar ma kablin ce, ko sujadar rafkanuwa gaba ɗaya a masabar Imam Shafi'i duk kabli ne, ba da a wajen su. To wanda yake wato ya sujada dan ya bar sura ma ko aya bayan Fatiha, sai su ce sallarsa ta ɓaci su a wajen Shafi'awa. Amma wanda kuma ya ƙi yin sujada wato don barin alkanutu, ya mance bai alkanutu ba, ya zama bai sujada rafkanuwa ba, sai su ce wannan wato ya munana. A wata ruwaya ma a wajen su wato sallarsa sai ta ɓaci, saboda a wajen su alkanutun yana da muhimmanci. Suna ce ƙaƙƙarfa a wajen su yin alkanutu. To
فإن سجد لهما.
idan ya sujada don barin kabbara ɗaya ko don barin mustahabbi kamar alkanutu, to baɗalat salatu, sallarsa sai ta ɓaci, sallarsa sai ta ɓaci.
ولا لفريضة.
Amma fa inda ake cewa sallar ta za ta ɓaci in ya sujjada ƙabli, amma idan ba a diye wannan sallarsa ba ta ɓaci ba. In ba a diye, saboda sallarsa sai da ya riga ya gama sallarsa, ko wannan abin da zai kawo daga baya bai daidai ba, amma kuma bai taɓa sallar ba tunda sai da ya riga ya sallama. Wata haliluha taslim, fita daga sallah cewa assalamu alaikum, tunda yake sai da ya ce assalamu alaikum sannan ya zo ya gama sallar, sallar tasa ta kuɓuta. To
ولا لفريضة كتكبيرة الإحرام.
haka nan ba a yin sujada rafkanuwa don barin abin da yake farilla. Abin da yake farilla na sallah, rukunin sallah, wannan ba a yi masa sujadar rafkanuwa, dole sai an zo da shi. Kata kabiratul ihrami, kamar kabara harama, wanda ya mance bai kabara harama ba, to dama wannan ai bai ma shiga sallah ba. Shi yasa ba magana ma a ce sujadar rafkanuwa, daman bai shiga sallah ba. Wata harimuha at-takbir, wata harimuha at-takbir, shiga sallah faɗin Allahu akbar, wanda duk bai zo da kabara harama ba ai bai ma shiga sallah ba. To
أو لزيادة قول.
ko kuma